أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau rana ta uku a jerin kwanakin zaman Ashura na wannan shekara, kuma kamar yadda na yi ɗan gajeren bayani jiya, na ce insha Allah za mu ɗauko bayani a gurguje a taƙaice na yanayin zaman Larabawa kafin bayyana Annabi a matsayin shimfiɗa don a gane irin abin da ya sabbaba waƙen Karbala. Ko da shi wannan ne ma kawai za mu ɗauka a kwanakin Ashura gaba ɗaya muna maganan yanayin zaman Larabawa kafin bayyanan musulunci, ya ishe mu maudu'in magana duk kwanakin da za mu yi, amma ba muna son mu tsawaita ne saboda haka abin da nake faɗi ba tarihi ne ba, kuma bai dace ya zama littafin tarihi ba, don shi tarihi akan zauna ne a bi shi da ƙa'ida na haddar waya da inda aka samo magana da sauransu da sauransu. Don dukan ga sau da magana an yi sai a maida a rubuta. To in wannan lalle bai cancanci zama littafi ba ko reference na tarihi ba, mutum yana buƙatar tarihi sai karanta. Wannan dai muna shimfiɗa za mu yi domin a fahimci waƙiyar Karbala. Amma inda mutum yana da sha'awa sai bincika a littafin tarihi don ya sani. Sai mu ci kafin bayyanan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Larabawa suna cikin wani yanayi wanda akan kira jahiliya. Jahiliya ba domin su jahilai ne na rubutu da karatu ba, ko kuma sun jahilci yadda za a rayu, ko ba su da hikimar magana ko ire-iren wayannan ba. A'a, ma'anan jahiliya rashin sanin addinin Allah shine ma'ana. To idan ya zama babu shari'a na Allah ta'ala, to ko mene na iya faruwa. Kamar yadda zan ce wannan kokar magana ne yake cewa la zamba ba'dal kufur, la zamba ba'dal kufur, wato bayan kafirci ba wani zunubi. Wato ma'ana inda aka yi itikadin kafirci a zuciya, ba a yi itikadin addini sahihi ba, to ba wani abu kuma da za a ce masa zunubi. Domin ina ne batun zunubi ya zo? Addini ya zo da cewa wannan laifi ne wanda Allah ke hukuma a kai, saboda haka mutum ya bari. Wannan aikin kirki ne wanda Allah ke ba da lada a kai. To idan mutum bai imani da Allah ba da ranar lahira, to menene zai zama shi halal ko haram? Shi da abin da ya ga dama zai. To jahiliya tunda ta jahilci addinin Allah. Nam a lokacin akwai Yahudu da Nasara. Akwai Yahudawa waɗanda suka je suka zauna a wannan tsibiri na Laraba, haka ake ce mishi Jaziratul Arab.
Jaziratul Arab ana jazira, ma'anan jazira tsibiri. In mutum ya duba ainihin ƙasar Larabawa ba jazira ne ba, ba tsibiri ne ba a sace, amma yana yi kama da abin da suke ce mashi shibhil jazira. Shibhil jazira, shibhil jazira shine abin da ya kama da tsibiri, ma'ana kamar ruwa ya kewaye shi ta ɓangarori uku, amma ya haɗu da ƙasa ta ɓangare ɗaya. Ba kai ya kama da tsibiri ba, don tsibiri shine wanda ruwa ya kewaye shi ta ko'ina, ta dukkan janibobinsa, gabas da yamma, kudu da arewa, ba inda ya iyaka da wata ƙasa. To tsibiri ke ko da yana da girma kamar Australia tsibiri ne, duk da babban yana da babba ne haka. To ƙasar Larabawa ya yi kama da tsibiri, saboda haka masu suna ce mashi tsibiri ne. Wannan tsibiri nasu wanda yake ainihin akwai wani yanki shi kuma da ake ce mai Hijaz, ɓangaren da Makka da Madina suke, banda ɓangaren kudu kenan wanda ya iyaka da ruwa da ɓangaren gabas. Shi ɓangaren wato za ka iya cewa arewa maso yamma nasa shi ne ake ce ma Hijaz, wanda aka ce hatta kogi ɗaya babu wanda ya ratsa, ko kogi ɗaya rak, kogi mai ma'anan kogi wanda ya tafiya, domin akwai matattaran ruwa, matattaran wanda ake ce ma tafki. Tafki ana iya samun tafki ko abin da ake ce ma waha, oasis, inda aka cikin hamada a samu wani wuri da ruwa yana zaune ruwa, amma ba ruwa mai gudana ya tashi daga wani wuri ya kai wani wuri ba mai tsawo wanda muke ce ma kogi. To ba su da kogi ko ɗaya, kuma wuri ne wanda yake shaƙe da hamada. Saboda haka wuri ne wanda ya zama irin abin da malam Bahaushe zai iya ce ma ramin kura. Ramin kura sai 'ya'yanta, in ji Bahaushe. Wato ma'ana in ka ji an ce ma wannan garin ramin kura ne, in ba ɗan garin ba, ba wanda zai iya zama. To Hijaz haka ne, Hijaz ramin kura ne, wato sai 'ya'yanta, saboda ainihin su hamada ya kewaye su, ko ta ko ina hamada ne, yashi ne, busasshen wuri, ga tsananin zafi wanda yake zafin shi yana kai ma ainihin abin da ake bukatan a gasa, rana ma ta wadatar. Wato zafin yashin su inda ainihin zaka turbu da dankali a cikin yashi shikenan, ba in ka ciro shi bayan wani lokaci ya riga ya gasu. Aka ce kuma in tsananin zafin rana ma ya tsananin zafi har wuta tana tashi, wato ainihin ciyayi busassu suna kamawa da wuta. To na wani abu da hamada shine shi hamada da daddare kan zama bayi da zafi kuma duk zafin shi da rana ne, dare na yi ko yayin wani tudu wani mai yawa masana yanayi sun faɗi dalili. Na taɓa tambayar wani ya ce wai ai dalili shine zafin yana tashi sama. To ni ban san nisa zafin hamada ke tashi sama na wani wuri bai tashi ba, amma dai su in dare yayi to hamada yana zama bai da zafi. Ya bilhassil ma hamada yakan fi kowane yanayi daɗi idan dare yayi, don zaka ji iska tana bugawa, ita ba zafi ba sanye ne, mai daɗin gaske ne in dare yayi, tsananin sa duk da rana. Saboda haka tun da su wanda suka saba da zaman hamada su galiba suka riƙa tafiye-tafiyen su da daddare, da rana sai su yada zango su huta. Hidimomin su duk sukan yi da daddare saboda lokacin ya fi kyau. To wannan yanayi ya sa ainihin shiga hamada ya yi wahala, don haka akwai dauloli manya-manya a duniya amma sun kasa shiga hamada. Shigan wannan Hijaz ya zama musu kamar wani wurin da suka kasa shiga su tsallaka mulkin su akai. Amma kudu da arewa na tsibirin Larabawa ya zama ƙarƙashin danniyan manyan dauloli, kamar daular Habasha wadda ta kama Yaman. Yaman na kudu ne. Daular Farisa ta kama arewa, ta kama gabas kai, kuma daular Rumu ta kama arewa. Amma tsakiya daidai shi ƙwaryan Hijaz ɗin, to lalle wata daula ba ta taɓa iya tsallaka mulkinta a wurin ba. Don haka zai zama wato kenan a lokacin da aka samu manya-manyan daulolin Farisa da Rum, to sai zama su ba wani cikinsu da ya mulki da Maka, amma suna riƙe da Arewa da Jaziratul Arab nan bilhassil ma nan daular Rum ya koma arewacin jazira din, domin daular Rum ya tashi daga Rum ɗin, birnin Rum. Akwai birnin Roma wanda nan ne cibiyan daular Roma, don haka ma ake kiran daular Rum. Akwai birni har yanzu sunan birnin Roma, sunan birnin Rum. To daular Rum a lokacin wani sarki da ya faɗaɗa ta, ya ce Afirka ta Arewa da mafi yawan Gabas ta Tsakiya, sai ya ɗauki hedkwatan ma daga Roma ya koma da shi birnin Constantinople. Saboda haka ma sai shi ya kafa ma sunan birnin sunansa Constantine, ya sa ma birnin suna Constantinople. Alhali da can sunan birnin Byzantine, don haka ne ma Larabawa suke ce ma daula ɗin daular Bizanta. Shi ma a tarihi in ka duba zaka ana ce da Ingilishi Byzantine Empire. To daular Bizanta kenan, shine Roman Empire ne, amma da ya koma gabas, headquarters a gabas, sai ana ce mashi daular Bizanta. Bizanta shi birni ne shi ma kamar Rome. Daga baya aka canza mu sunan birnin zuwa Constantinople, amma daular ana ce mata Bizanta ne. To daga baya kuma wannan birnin shine yanzu akwai birnin yana nan, shine ake ce ma Istanbul a cikin birnin a ƙasar Turkiya ta yanzu. To kaga daular Rum na da ƙarfi a nan, kuma daular Rum yana da allies, wato masu goyon bayansa a cikin ƙasashen Larabawa, kamar daular Kinda da daular Manazira arewa. Daular Himyar Yaman su kuma suna ally da daular Faris. Amma tsakiyar Jaziratul Arab, Hijaz, inda Makka da Madina suke, wata daula ba ta mallake su. Sai zama sun zama abinda za mu iya cewa sun zama mustaƙillan kansu, sun zama su mustaƙillai ne. To mun istiƙlalin su sai zama su ba su da daula, ba su da daula, sai zama wato suna zaune ne zaman hamada, wanda har yanzu zance nan da muke akwai waɗansu mutane da suke zaune irin wannan zama ɗin, sai dai sun karanta, wanda ana iya ce masu su ma independent ne, ba suna ne kawai a taswiran duniya suna cikin wata daula. Don yanzu an zauna an tsara an ce nan Libya ne, nan Algeria ne, nan Morocco ne, to amma nan kuma Niger ne, wannan kuma Mali ne. Amma a tsakiyar hamadan Sahara akwai mutanen da lalle ba su ƙarƙashin gwamnatin kowa, suna zaman su ne a cikin hamada kawai, sai dai sun karanta, ba wani gari babba wanda ainihin za a ƙyale shi kawai wani bai je ya saka mashi iko ba. Amma akwai masu zaman cikin hamada suna zaune ba abin da ya su da wata hukuma, su ba su da ƙasa, ba su da boda, suna da raƙumansu suna tafiya a hamada ɗin, amma ɗaiɗaiku mutane ne a yanzu haka. Haka har wala kuma har zancen da muke yanzu akwai a tsakanin Iraq da Syria akwai waɗannan mutanen kuma suna nan suna da al'adu irin na Larabawan da, yadda Larabawan da suke haka suke. Don akwai wani ƙauye ma a ɗan boda tsakanin Lebanon da Syria wanda mutane da yawa suka zo suka zazzauna, waɗanda suke a sanadin su gudo su zauna a wannan lokaci namu shine a rigingimunsu na daji, idan ɗan wani gida, ɗan wata ƙabila ya kisan kai, to wata ƙabila su ce to rai ɗaya a cikinmu yana daidai da rai 20 ne na ku, sai sun kashe mutum 20 ɗin. Saboda haka in ɗan gidansu ya kisan kai, to dole su gudu su bar wurin, in ba ka ba duk sai wannan sai sun ɗauki. Wasu kuma za su ce ai in an kashe wani a cikinmu to ƙabilan duk sai sun ƙare gaba ɗaya. Wannan typical rayuwar jahiliya ne, kuma har yanzu akwai jahiliyatul arab har yanzu tsakanka, sai dai ya koma ɗan ƙaramin sikeli, saboda yanzu akwai dauloli, akwai ƙasashe manya-manya don suka kafa sallar hukumomi a wurare daban-daban, amma har yanzu dazawan kalilan ne ainihin suna nan a dazancin su kuma ba wani mai iko da su. To amma a wancan lokacin wannan area na Hijaz kusan muna iya cewa ba mai iko da su, kuma ba suna da daula ne, ba su da sarauta, ba su da tsari irin na sarauta wanda wani sarki ke da iko da garuruwa.
Suna zaman istiƙlali, har ma kana iya samun gidan mutum ɗaya. Gidan mutum ɗaya ba da unwanin sunan wani just mutum shi kaɗai ne a hamadansa, kuma ba wani mai iko da shi, ba yana ƙarƙashin wani sarki ba ne, ba ya biyan kowa haraji, yana zaune a daji shi kaɗai a gidansa kawai, daga shi sai iyalinsa. Can kuma sai ka tsinci wani gida shi ma haka, wani gidan ma sai ka samu wata tsohuwa ke gida, kuma shi take nan kawai tana zaune abin, ba ta ƙarƙashin kowa, kowa yana zaune ne kawai mustaƙillin kansa. To suna da ƙabilu, kowanne suka galiba ƙabilu kuma sukan zauna a mahalli ne, don haka da gari da ƙabila kusan sai kan zama kusan sunan su ɗaya. Galiba an kaci an ce sai galiba sai zama ma ƙauyukan su duka suna ansa banu kaza, banu kaza, banu kaza, ƴaƴan wani, ƴaƴan wani, ƴaƴan wani. Don haka ne ma har yanzu a larabci, ko kuma shi ban sani ba ko har yanzu ana ce ma unguwa ƙabila, domin su a lokacin unguwa takan kasance kusan ƴaƴan mutum ɗaya ne a wurin. Sunan ma unguwan banuwa ne, tsakanin unguwa da unguwa da tazara, duk wanda suke zaune a wurin, ko ƙauye za mu iya cewa tsakanin ƙauye da ƙauye da tazara, to duk wanda suke zaune a ƙauyen ƴaƴan mutum ɗaya ne, sunan su banuwa ne, ƴaƴan wani, ko wanawa, duk ƴaƴan wani ne su. To don haka a tafi da an ce akwai misali masallaci, za ka ji an ce masallaci iri iri uku ne, akwai ko huɗu, iri huɗu ne: akwai masallacin gida, akwai masallacin kabila, akwai masallacin gari, akwai masallacin kasuwa. Saboda yanayin zama na wancan lokacin, mu yanzu zaman mu ya sake. In an ce masallacin gida shine inda mutum ke sallah a gidansa, masallacin kabila shine kamar unguwa yanzu ko ƙauye. To amma lokacin kabila suke ce mashi, saboda galiba unguwanninsu da ƙauyukansu ƙabiloli ne. To gari kuma shine na ƙabilu daban-daban sun haɗu a wuri guda. Sannan kuma na kasuwa, galiba kasuwannin su kan kasance su kuma ba gari ne ake, ba gari ake kasuwa ba, akan haɗa wani ne a cikin kasuwan a tashi a bata, yakan zama ba kowa a wurin ba ana cin kasuwan, akan je a haɗu a wurin ne a kasuwan a watsa. Saboda haka ne yakan zama akwai, amma yanzu watsin ya riga ya canza. To zaman su na istiqlali, cin gashin kai, wanda kowa yana zaman kansa ne ba sarauta, ya sa ainihin nizamin mulki a tsakankaninsu ba sarauta ne ba. Don haka a garin Makka inda Quraish suke, su gaba ɗaya su kuma Makka kabila guda ne, sunanta Quraish, ‘ya'yan mutum ɗaya ne. Ma'anan kabila shine jini, ‘ya'yan mutum guda, ba kamar yadda muka amfani da shi mu a nan mu ce akwai mu kira an su kabilu, alhali ba kabilu ne ba alal hakika, tunda ba ‘ya'yan mutum ɗaya ba ne. Wasu suna da wannan noshi, suna ce ma misali suna ce wa kabila Hausa, alhali ba sun Hausa ba mutum, suna magana da harshen Hausa ne kawai, ba ‘ya'yan wani mutum ne ba, ba ‘ya'yan mutum ɗaya ba ne. Saboda haka ba kabila mai suna Hausa. To da yawan kabilu ma da ake ce musu kabilu ba kabilu ba ne, saboda ba ‘ya'yan mutum ɗaya ba ne. Ma'anan kabila su ne ‘ya'yan mutum guda. In mutane za su ce mu jinin wane ne, to kabila ke ma'anan su ke, amma ba magana da harshe mai sheka kabila, jinin wane mai sheka kabila. To su Ƙuraishawa jinin Quraish ne, wani mutum sunansa Fihir bin Malik, duk wanda suka gangaro daga gare shi su ake ce ma Quraish. To kana fita bayan garin Makka kaga wani gari, to su kuma ba Quraish ba, sai kaga wani gari su kuma sunan su Banu Bakar, su kuma ƴaƴan Bakar ne, su kuma suna faɗa da Quraish, suna gaba. Kana gaba za ka ga Banuwa ne, kana gaba za ka ga Banuwa ne, kana gaba haka nan za ka dinga gani daban-daban daban, kowa kun mustaqillin kansa ne, ba wata daula da ta kafu wadda sauran wurare ke suke take iko da sauran wurare. Ba wani sarki da ya kafu wanda yake ya aje dagatai da hakimai, babu. To tsakankaninsu mene, yaya rayuwa take a tsakaninsu? Ainihin rayuwan cin juna suke, survival of the fittest. Wanda ya fi ƙarfi sai ya murƙushe ƙarami.
Saboda haka idan kabila tana son ta faɗaɗa, sai ta kai ma wata ƙaramar kabila hari, sai ta murƙushe ta, ta kwaso matansu a matsayin bayi, saɗaku, ta kashe mazajen, ta kaso yara a matsayin abin da ganima, ta tada ƙauyen gaba ɗaya. Sai dai kaga kufan gari an kashe duk mazajen, an kwashe matan, an aure su, yaran kuma an maishe su bayi, an sayar da na sayarwa, an ajiye na ajiyewa, suna bauta. Shike kaga an ɗaya ta haɗe ɗaya ke, ta kabila ta haɗe wata ke, sai ta faɗaɗa. To har ma tsakanin su ma idan mutum yana ya zama yana da jaruntaka ne yaƙi, dama dole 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 a rayuwa irin wannan rayuwa ka kausa, dole kowa yana da kaushi, dole ka zama kawai, dole ne an maka tarbiyyar ka zama jarumi, don dole za ka ainihin komi da ya shafe ka kawai aiki ne na ƙarfi da zafi. Dole ka iya sarrafa doki, dole ka iya sarrafa takobi, dole ka iya ɗaukar kaya, dole ka iya faɗa. To idan mutum ainihin ya rasa na kashewa, ko yana son ya aure aka sa masa sadaki, ya gaba shi da sadaki, to sai shi a ce to me za ka yi? Sai a ce kai gazo man, gazo suke ce mishi. Amma yanzu mu yanzu za mu ce ma wannan fashi da makami, amma su a wurinsu ba laifi ba ne fashi da makami, su suna ce mashi gazo ne. Sai mutum kawai je ya tara ayarin fatake ya far masu, zaro takobi, a kwashe dukiyoyi, shikenan sai su koma sai sun ɗebo ganima, sun yi gazo yaƙi, sun kai yaƙi ne, sun kai hari, sun samo ganima. To fashi ma sosai mutum ya tsara hanya, ya tsara mutane, ya ƙwace kayansu, amma shi ba sai dawo ma a ce kai jarumi, mutum nawa ne ka ce ba suna da yawa, na firgita su, na ƙwace raƙuma, shi ko jarumi, sai a yaba masa. Saboda haka fashi da makami sana'a ce. Kuma idan kuma kabila tana son ta laƙwame wata, ko wani gari na son ya je laƙwame wasu, sai su shirya hari kawai su kai musu harin bazata da sanyin safiya, lokacin da ake jin daɗin bacci da jijjifi, gab da alfijir yana gab da ketowa ɗin, kawai sai dai a ji kururuwa kawai, kowa ne sai fito da takobi a shiga yaƙi, kakao kakao kakao, shikenan a karkashe maza, a kwashe mata da yara da raƙuma da dawakai, shikenan. In an ƙi garin shikenan an gama, in kuma an iya koran masu harin shikenan, aiki kenan, hare-hare kawai a ƙasar Larabawa, ba wani abu wanda wannan hari ne kawai. Fatauci in za a tafi sai da shirin yaƙi sosai. To suna mutanen Makka Quraish suna tafiya fatauci da rihlata shita'i wasai, sukan tafi lokacin sanyi, sukan tafi Yaman don ita tana da zafi. Lokacin zafi sai su tafi Sham don ita tana da sanyi. Saboda haka lokacin da ake tsananin zafi da bazara, Sham zafin sanyinta ya ragu, za su iya zuwa can, don can na da tsananin sanyi har kankara na sauka. Idan kuma ana sanyi a can Sham sai su yi kudu, shi kuma Yaman bai da sanyi. To saka sun saba suna rihila. To su Quraysh sai ƴaƴan, kamar ne ce ƴaƴan Fihr bin Malik ne, amma su asalin ƴaƴan Isma'il ne, dan Annabi Ibrahim. Asalin zaman Makka, Allah ta'ala ya riga ya kamar yadda ba mu labari ya shi farkon ɗakin da aka aje ma mutane don ibada shine wannan na Makka. Ba sura da ya nuna yawan madahawul ard, ya nuna cewa ainihin shimfiɗan ƙasa Allah ya daga Ka'aba ne. Saboda haka a kan ruwa Allah ta'ala ya sanya Ka'aba, sannan daga tushen Ka'aban ya baza ƙasa. Saboda haka tun farko dama akwai wannan ginin, wannan asasin ginin. Ko Annabi Ibrahim da ya je ta da ginin Ka'aba, ba an ce ya gina shi daga asasi ba ne, an nuna masa mahallin gin ɗakin, makanal bait. Allah ya nuna masa makanal bait ne, ya je ta da gini a asasinsa. Amma dama asasin na nan, shi asasin ginin yana nan, shine na tun asali.
Shi bai canza ba. An ce lokacin da Qurayshawa suka yi shawaran cewa su canza ginin Ka'aba saboda ainihin bangon ya tsatsage, kuma suka ga ya kamata su gina. Wannan ba labarin ginin ne nake so muku ba, amma an ce lokacin da suka rusa ci ginin, duk sun yi tsoron rusa ginin, ya za su yi su baje gini alhali ɗakin Allah ne, suna jin tsoro. Aka ce sai Utuba ya gabato da ma'aikaci yana cewa ya rabe, ba fa ina nufin zan lalata ɗakin nan ne. Shi ya ce musu ku tsaya, in kun ga wani zan yi ni zan fara, in wani abu ya same ni to sai ku bari, in kuma kun ga lafiya lau to shike. Sai zo da ma'aikaci yana cewa ya rabbi, ba fa ina son barna ba ne, gyara ne, sai mun ɗan rusa sannan da sai ɗan mangara ƙafa ɗin ya ɓalla, ya ji shiru, ya sake ɓalla, sai suka yawo sannan suka to shi kenan ba, sai suka rusa. Aka fara sa da, amma da suka je suka nemi su ɓallo foundation ɗin, sai da ƙasa ta girgiza, sai kowa ne sun ta watsar da su, sun suka san to wannan ba a taɓa shi foundation ɗin har yanzu yana wani bai isa ya taɓa shi. To tun lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya tada ginin, ya yi aji ɗansa Ismail tare da mahaifiyarsa Hajar tun yana jariri. To kuma lokacin da ya tafi ya bar su, har ta ce to yaya ne, ya za ka bar wannan daji ka bar mu? Sai ce to shi da abin da aka umarce shi, shi bai san hikima. Ta ce tun da Allah ne, ta ce Allah ne yake maka kai, ce haka ne Allah ce. Saboda ce ya san abin da dalilin ya sa ya kan, saboda haka sai ta kula. Sai ya sa mata tana nema mai jariri ruwa, ta hau kan Safa, ta gangaro ta je Marwa, sai wannan shauɗin da ya zama sunna na mahajjata. To kuma tana yi tana jin tsoron abin da zai sami jaririnta, don tana jin karan zakoki, don daji a lokacin zakoki da koraye. Ta bar jaririn kusa da ɗakin, ta je tana neman asasin ɗakin. Don lokacin Annabi Ibrahim bai gina ba, don tare da Ismail suka gina asasin ɗakin ne dai kawai wasu. To tana jin a karan zaki, tana jin tsoron kada zo ya cinye mata jariri. To har sai ta zo bayan ta yi shauɗi bakwai, ta zo ta sami ruwa na ɓuɓɓugowa a daidai duddugen yaro. Shi aka ce shi ita ma ta faɗi wannan kalma Zamzam a harshen su, tana nufin abin mamaki. To sai ya zama sunan rijiyar ke, Allah ya ɓuɓɓugo masu da ruwa, sai ya zama tana da ruwa. To tana nan tana da jaririnta yana shan ruwa, sai ga wasu mutane, su kuma mutanen Yaman ne, su za su fatake za su wuce, su kuma ba su da ruwa. Sai suka ga ruwa, suka ga wata mata da jaririnta kuma ga dakata da ruwa. To shine nan suka yi mata alama da hannu ta ba su ruwa su sha. Sai ta ce masu da hannu, to ku kuma za ku bayar? Sai suka nuna nono, ta ce yayi. Suka miƙa nono, ta ba su ruwa. To sai suka yada zango ana. To ana nan ana nan, sai ma suka zama mutane wurin, ga shanunsu, ga dabbobinsu, raƙumansu suna kiwo, suna samun ruwa, kuma su kuma ita kuma mai ruwa tana samun nono. Sunan ƙabilan Jurhum. To a nan ne ainihin shi Isma'il da ya girma ya sami mata a cikin ƙabilan Jurhum, har ta haifa masa ɗa sunansa Nabit. Asalin dai zaman dai gari kenan, Makka ɗin kenan. Sai zama ainihin Makka ya haɗa da ƙabiloli biyu kenan, da 'ya'yan Ibrahimu, 'ya'yan Isma'il, da kuma Jurhum da suka zo. Sai zama Jurhum su ne shugabanni, sun da yake su ne suke gudanar da al'amura, kuma shi Ismail surukinsu ne, shi Nabit kuma dangin nononsa ne. Saboda haka su suke da yawa. To su suka daɗe, Jurhum sun daɗe a Makka har ya zuwa lokacin da suka haddasa abin da suka haddasa, wato suka yi wani abin da ya saba ma ka'idan ɗaki. To sai aka kore su, Allah ya tarwatsa su. Wannan abin alƙawarin Allah ne, duk wanda ya haddasa wani abu a wurin, wani lokaci za a zo a kore shi. Ba da ya haddasa ba, ya yi haddasa ya ɗan ɗauki lokaci kafin mai kora ya zo ya kore shi. Sai aka kori Jurhum, su kuma da suka ji zafin koransu da aka yi shine suka cike rijiyan Zamzam suka tafi. Saboda haka sai Zamzam ya zama labari kawai, ba a san inda rijiyan yake ba, amma ana da labarin Zamzam, amma sun cike. Shi ya kawo kisan Sake haƙin Zamzam wanda kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa Abdul Muttalib yayi mafarki cewa an ce masa ya tada ya haƙa rijiyar Zamzam, yana kan hijir Ismail. Na tsallake muku labari mai yawa don ginin Ka'aba din Annabi Ibrahim daga baya ya zo lokacin Ismail ya ɗaga, ya zo ya sami kabilan Jurhum a zaune a wurin. To kuma sai Annabi Ibrahim da Ismail suka tada ginin Ka'aba, suka yi mashi bangaye ba rufi, bangaye huɗu amma babu rufi a sama. Shi ne ginin da Ibrahim ya yi tare da ɗansa Ismail. To da Jurhum suka haddasa abin da suka haddasa, sai aka kore su, kuma sai suka cike Zamzam suka tafi, ba aka yi zama ba, amma ana dai labarin Zamzam ne kawai, amma takamai ba wanda zai ce maka ina ne Zamzam yake. To sai Abdul Muttalib ya yi mafarki ru'ya sadika, wanda aka ce masa tashi ka haƙa Zamzam tsakanin ka haƙa a daidai ƙauyen tururuwa tsakanin Isaf da Na'ila. To sai ya ga wani, sai ya ji murya a cikin mafarki, sai ya farka, sai ce wannan mafarki nake koko na ai na kamar wani ne yake gaman yanzu na ya duba bai ga kowa ba, sai koma ya ci gaba da bacci. Sai aka sake gaya masa wannan magana, tashi ka haƙa Zamzam a ƙauyen tururuwa, wato gidan tururuwa ke haka, gidan tururuwa tsakanin Isaf da Na'ila. Isaf da Na'ila gumaka ne guda biyu, an ce asalinsu mutane ne, Isaf namiji ne, Na'ila mace, wanda suka zo haji daga Yaman. To Isaf yana ta sanya lalata da Na'ila, ba su bai samu haɗuwa da ita ba sai a Makka. Suka dare suka rasa inda za su yi abin da za su yi, sai suka shiga Ka'aba suka yi. Sai Allah ya maishe su duwatsu. Sai aka fito da su, aka nuna, aka ajiye duk mutane su ɗauki ishara. To da tafiya ta tafiya kuma sai ana roƙon su biya buƙata, sai suka zama iyayen gidi. Aka zo kana bukatan wani muradi, a ce me kake so? Ka ce baka da mata ne, kana neman aure ne, sai a ce to tambayi Isaf, sai ka roƙe shi. In wata kuma bazawara ta zo, me ne ya same ki? Ba ta da bazawari, tambayi Na'ila. To shi kenan sai zo suka zama iyayen giji, ana bauta musu. To jahiliya kenan ai. To sai ya zama shi har sau uku Abdul Muttalib yana wannan mafarki na kaza, sai ya gano cewa wannan ya wuce mafarki. Ya kan zan mafarki sai da an ka farka shikenan ya kare. In ka koma kai bacci ka sake ganin abin da ka gani a mafarki, ai ya wuce, ya tashi, ya zama ishara. To sai ya tashi ya je yana tona Zamzam a daidai gidan turuwa, ya fara cire gidan tururuwa, ana ne yana tona yana tona, sai su mutane suka zo sauran ƙwarar, menene Abdul Muttalib kake? Yace yana tona Zamzam. Suka ce Zamzam wa ya san inda Zamzam yake? Mu dai sai labari muka je wajen iyaye da kakanni cewa akwai Zamzam wanda ya bubbugo a duddugen Ismail, kuma shine asalin zaman Jurhum nan, amma wa ya san inda yake? Yace shi dai yana nan yana bincike insha Allah. To yana ta haƙi, suna dariya. Can haƙi da ya haƙi ya nisa, sai ya tono, ya fara tono sabuwa, sai zama gashe da rijiya sosai ya fita fes. Don rijiya akan yi mata gini tun daga inda ake samun ruwa a gine da duwatsu a kewayenta, wato kamar da ake concrete yanzu, a da can sukan yi da duwatsu, sun cimma ruwa sai su gina gefe da duwatsu, sai ga alaman shayin rijiya sosai. To kuma sai fito da kan saniya na zinare, kan saniya sosai, girman kan saniya an yi na zinare, sai ya fito da shi, sai ya fito da wasu sulke, sai ya fito da wasu masu, sai wasu takubban zinare. A suka ce a a a a a, to ba kai kaɗai ne da shi, duka namu ne duka. Yace to amma aini ne na Allah ya kimsa mini in tona. Suka ce amma da can dai mun ɗauka rami kan kake tona, amma tun da wannan abin arziki to tare za a raba.
To sai suka zo suka nemi rigima da shi, ana hai aka cimma ruwa, aka cimma Zamzam sosai, ya dawo Zamzam. To sai ce shi lalle nasa ne, duk abin da ya tono a ciki nasa ne, kuma shi ne Allah yake banta da wannan daraja. Suka ce ba su yarda ba. To a lokacin su suna ji da bokaye. Akwai wani boka shahararre a wani gari, sai suka ce a je wajen bokan ya raba musu gaddama. Boka shine kamar malam a lokacin, kamar yadda yanzu nan da aka lalace, yanzu ka ji an ce maka wani babban malami, sai ka ga babban boka ne. Su Laraba ma suna ce malaman addinin Kirista kahana ne, kahin, za ka ji ce kahin. To lalle ya dace ko har malaman musulmi ma da yawa ko kahana din ne kawai. Akwai kahana da yawa, akwai za ka ga babban kahin wanda yake ba da taimako. Kuma wannan kasan ba a san ma'anan malam, an ɗauka boka ne malam. Ya ce wannan malamin yana gani, da ya share ƙasa ya duba kawai sai ya ce mana kai ne za ka ci gwamnati ne. Ai babban malami. To zamanin su haka sai aka ce a je wajen boka. Kun san boka yana duba ne ya warware musu gaddama waye ke da Zamzam. To da suka kama hanya sai suka ɓace cikin hamada. Tafiya a hamada yana da wannan, ko ka san hanya a hamada, wani lokaci zaka zo ka nemi hanyar karfa, saboda iska tana bugawa tana kwashe yashi ta koma da shi wani wuri. Saboda haka inda ka sani kwazanzamo ne sai ta cike shi da yashi ya zama tudu, kuma kwazanzamo ya koma wani wuri, ko duk wurin ya zama rairayi. Hatta inda wa'insu itatuwa da kake alama da su, itatuwan hamada na iya rufewa, ko dutse tsauni sosai na dutse ainihin hamada sai ya rufe shi ya zama tarin yashi yanzu. Wani lokaci kuma ya kwashe sai kaga wani tsaunin ya bayyana. Har yanzu zancen da muke haka hamada ce. Saboda haka matafiya a hamada sukan dogara da kallon sama ne, alamomin da suke da shi na duwatsu waɗansu bayan wani lokaci suna iya canzawa, ko rijiya sai ta cike ya zama yanzu ba wurin ba wurin, to ko kufan gari ya zama shi ma ya ɓace. Saboda haka suna cikin tafiya sai suka ɓace hanya. Kuma tafiyan hamada in kuka ɓace hanya kukan fidda rai ne, in kuka fidda rai da samun ruwa sai kowa ya haƙa kabarinsa. To wanda dama ya shi ne mutum ya tona ya shi ya zauna, a riƙa tambayan juna, wane ce na'am kana nan, ce ina nan, wane na'am, ce to ana kuma ya yi rauni, wane shiru Allah sarki Allah ji kanka wane. Shi kenan dama iska kowa ne ya yi rami ya kwanta, in ya shi iska ta buga sai ta rube shi. To har sun yi irin wannan, bayan sun fidda rai ruwa ya ƙare sai kowa ya tona ramin da zai zauna. Suna tonawa, suna cikin tona rami sai aka ga dokin Abdulmuttalib na kartan ƙasa, yana ta kartan ƙasa kawai, yana cikin ƙasa sai kawai ruwa ya bullutso, sai tashi ya toro ko sama. Kawai suka ce to shi kenan alhamdulillah ga Allah, Allah ta'ala ya ba mu ruwa ta hanyar kofatan dokin Abdulmuttalib. Sai suka sha, suka ciccika sarkokinsu. Sannan sai Abdulmuttalib ce to ai sai mu ci gaba da tafiya wajen boka ko. Suka ce ina ba watan tafiya, ai Allah ya raba gaddama tun da ya fitar da ruwa ƙarƙashin kofaton dokin ka muka sha muka rayu, a da mun fitar da rai, Zamzam yanzu na kai. Sai aka dawo aka bar masa Zamzam. Koma bayan sauran ƙabilu sai ya zama Abdulmuttalib ke da Zamzam. To zaman mutanen ka a nizamin siyasa kamar yadda ce ba su da sarki, ba ma su kaɗai ba, duk Hijaz ba su yayin sarauta, sai dai suna da wani nizami na sarauta na siyasarsu a lokacin. Don da ka sami kabila tana da sayyid, tana da sheikh. Sayyid shine shugaba, sheikh shine tsoho. Ma'anan sheikh da a luga tsoho. To galiba shi sheikh yakan zama dattijo ne wanda ya gajiya da yau, wanda ya fi su shekaru kuma yake da ra'ayi. Saboda haka shi ya san al'adunsu da takalidansu. Saboda haka idan aka yi wani abu ko aka yi shi, in ana son a ji fassarar wani camfi ko wani takalidi ko wani mugun alhaba'isi ko sauransu, to sai a je wajen shekh. Shine kamar spiritual leader. Al'ada shine shugaban professor din al'ada, shi ya san al'adun gargajiya. Saboda haka shine kamar shugaban addini, tunda me addinin su in banda gargajiya.
Yawa, saboda haka shi zai yake warware matsalolin da suka shafi abin da ya shafi ta ƙalilai. Sayyid yana iya zama mutum mai ra'ayi, mai wanda yake da fuska a wajen mutane, yana da karbuwa a wajen su, suna yana da farin jini, kuma yana da jaruntaka lazimi, jaruntaka lazimi, domin wanda zai kare mutane dole ya zama jarumi, dole ya zama jarumi ne a yaƙi, kuma yana da karbuwa wajen mutane, yana da farin jini a tsakankaninsu, to shi sai ya zama sayyid. To siyada ɗinsu ba gado ba, yakan zama wanda ya fi wa'annan ɗabi'o'in sai ya zama shi ne sayyid, wanda ya fi dacewa. Saboda haka siyada ɗin na tsaye tashi daga gidan suwa ne ya gidan wani yana zama sayyid, wancan ya zama sayyid, wannan ya zama sayyid, wannan ya zama sayyid. Ainihin wanda ya fi dacewa ya zama sayyid ne ke zama sayyid, ba wanda ya fi shekaru ba, ba kuma wanda ya zama babansa sayyid ne ba. Na'am, baban mutum yana iya zama sayyid, ya zama sayyid, amma ba domin babansa ne, sai domin shi ya fi cancanta a tsakankanin su. Wato al misali, in ana batun jaruntaka shi babban jarumi, in ana batun farin jini yana da farin jini, in ana batun kyautata mutane yana kyautata mutane, in ana batun tattakushi da tijan da ire-iren su, to sai ya fi dacewa da siyada ɗin mutane fiye da saura, sai zama automatikiyan shi ne sayyid. A idan sayyid ya mutu, sukan zauna su tattauna, to siyada ɗin ya kamata ya koma ga wani, su ce kai ka san a garin nan ba kaman wani, in dai muna batun mutunci ne da girmama ba kamar wani, to sai ya zama shi ne sayyid. To suna da wannan a Makka, suna da gida-gida, ba za mu ce musu gida-gida, suna ce musu kabiloli, duk da Quraysh kabila ce, amma akwai ƙananan kabiloli ƙarƙashin Quraysh. Suna da fitattun kabiloli, akwai Banu Hashim, ƴaƴan Hashim, akwai Banu Abdushams, da dama Banu Abdu Manaf ne, sai suka yi barbazu, sai zama akwai Banu Abdushams, akwai Mahazumawa, Banu Makhzum, akwai Banu Abduddar, duka daban-daban daban, gida-gida ne fitattu. To su kuma lalle a wajen Qurayshawa dan wane muhimmin abu, ba ma abin da ya kai shi komai, don su a tsakankanin su dan wane shine komai kawai, kai ne wane dan waye shi. Farko ma aka ce kai ne wane, in ka faɗi sunanka kwara ɗaya sai an gano, ba za a yi gane ba, sai ka ce ni ne wane dan wane, sai a ce lalle ka isa, to sannan za a yi sauraron ka. Kamar siyada lalle na wani dan wani, to sai a sannan sai kuma a san shi da muruwa. Kamar yadda nace muku, rayuwarsu tana da kusuwa, tana da kaushi sosai da zafi, don haka mutane ne zafafa zafafa, komai da ƙarfin tsiya ne kawai ake yin shi, saboda komai ma na ƙarfi ne, rayuwar ma saboda zafin wurin ma ya sa ma komai da zafi ake, kiwo da wahala, ba su noma da akalla mutanen Makka ba su noma, don ba ma gona sa, duk abinci ana kawo musu, suna fatauci sai farauta. Saboda haka za ka ga ana koɗa mutum a matsayin shi jarumi ne, kuma in ya fita ainihin har zaki yake farautowa. To ainihin kaga jaruntaka ke, mutum ɗaya ya zama ya gagara. Sannan kuma rayuwarsu dama dole saboda kusuwa ɗinta komai wahala ne, ɗiban ruwa wahala ne, abinci wahala ne, komai tafiyar su wahala, komai wahala ne, cikin mugun wahala ake, tsandauri suke takawa, kuma abinci shi ma jidali ne. Don haka kowa za a gan shi faki-faki ya dogara kawai da takobinsa, takobinsa shi ne komai. Amma yunwa kam lalle akwai ta, tunda ba wani abu illa nama da ruwa, shi ne abincinsu, nama da ruwa. To wannan gida-gida na ƙabilun Quraysh sai ya zama kowanne gida akwai wakilin gida, wato wani babba gida. To tsakanin manya na wayannan gidajen su sukan haɗu a wani wuri da ake ce Madarun Nadwa, gidan shawara kusa da Ka'aba. To duk wani abu da ya taso a kankanin su suke warware shi, sai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, shikenan sai a tsaya a ra'ayi.
Amma kamar shi suna da tsayi siyada tun kafin Abdul Muttalib tana wajen Hashim. Sun sallama ma Hashim akan siyadan Makka saboda muruwa. Su wani abu da jahiliyar Larabawa shine duk da wannan zafin rai da suke da shi, wanda gaddama ma ana sasantawa wani lokaci da takobi, kuma in ana rigima ba ka goyon bayan mai gaskiya sai ɗan gidanku. Da ka zo kawai sai ka sa naka takobin ka taimaki ɗan gidanku kawai. To duk da wa'yansu ɗabi'o irin nasu wanda zaka ka tunanin su wani iri hargitsatsen tunani, mu yanzu muka ga yadda ake wani tunani a lokacin muka wani irin hargitsatsen tunani ne, ya kamata ka ga cewa wannan bai dace ba, amma shi kuma sai abin da yake ganin ya dace shine ya taimaki ɗan gidansu kawai, ba abin da ya dame shi. To amma wani abu da Larabawa shine suna kuma da kyawawan ɗabi'u baya ga munana, wanda ke munanan a wurin su kyawawa ne. Suna da munanan ɗabi'u amma sun ɗauke su kyawawa. Sun ɗauko ɗan ɗabi'un miyagu ne amma sun ɗauke su jaruntaka ne a wurin su. Al misali, bizna iya mace da rai. Sannan muna karatu za ku ga wa'yansu abubuwa da sukan zo daban-daban da game da matsayin mace a cikin, hatta a cikin addini, haɗa ruwayoyin mutane da dama a cikin littafi wanda za ka ga mace an nuna ta a wani matsayi na rashin daraja, ba wani abu ne illa tasirin raguwan jahiliyyar da yake tare da su. Amma abin bakin ciki shine sun sa shi sun ce addini, wani lokaci ma sun ce annabi ne, su annabi ne wai ya ce haka. Ka ce wai annabi ya leƙa wuta ya ga mafi yawan yan wuta mata ne, kuma wai hadisi ne sahihi. Alhali da mata da maza duk ɗaya ne, ainihin da aiki ne ake shiga aljanna, da aiki ake shiga wuta, imani da aiki, amma ba da jinsi ba. Wata wannan ma zo wani lokaci mun zo karatu irin wa'annan aga tasirin jahiliya ne, tun da yake ita mace tana da matsayi irin a jahiliyance yadda suka ɗauke ta, ba su ɗauke ta a bakin komi ba, sun ɗauka tana daidai da tarkacen da mutum kan bari. Sai a ce ya bar raƙuma, ya mutu ya bar raƙuma kaza, da dawaki kaza, da mata kaza, da shanu kaza, da awaki kaza, sai a raba gado. In aka raba, har da matan ake raba gado. Su tarkacensa ne kawai, sunansu da su da awakinsu duk ɗaya, rabawa kawai ake. Kuma ba limit ga matan da zai iya aure, yana iya auren yadda yake iyawa, ko 30 ko na duk da yadda yake iyawa. Sannan kuma in ya ga dama yana iya ma mace bayayya, ya ce in na aure ki na aure uwata, to sai a ce ya yi mata bayayya, sai ta zauna ba ta da miji, ba ta da miji, ita kuma ba za ta aure kowa ba. Ita matarsa ce, amma ba wani abin zai shiga tsakaninsu, kuma haka nan za ta zama har ta mutu. Ya riga ya mata bayayya, ta ce ya mata bayayya, ai shi kenan sai ta zama. Kuma in mace mijinta ya rasu sai ta yi takaba, takaban da za ta yi ba wanka ba wanki. Aka ce in ta kammala takabanta sai a bata tsuntsu, sai ta sa al'auranta, sai tsuntsun ya mutu saboda tsananin wari. To ga sunan wa'insu miyagun abubuwa daban-daban a jahiliya ba, da kuma cewa suna tsawafi tsirara, maza su yi da rana, mata su yi da daddare. Har mace ma ta riƙa wani waƙe tana al-yawma yabdu ba'dahu aw kullu fama ba da minhu fala uhillu. Yau zai bayyana duk cikin shi ko kuma wani ɓangare na cika, wanda ya bayyana ma ni ba ma rufe shi zan yi ba. Za ta ɗauka ɗaure wani kyalle in iska ya so ya tayar da shi, ko kuma ya bar shi ma ne oho ne. Suna cewa ainihin ba za su kewaye ɗakin Allah da rigan da suka zaɓi Allah da shi ba. Saboda haka in ba zo zai yi ɗawafi, to sai ya sami rigan baƙurai shi sai ya ɗawafi da shi. In bai sami rigan baƙurai shi ba, sai ya yi tsirara. In kuma ya yi da rigansa, to dole ya jefa a rijiyar Zamzam.
In yayi da rigansa da ya zunubi bai cire, to dole ya cire rigan ya wurga a rijiya. To amma galiba in ya zurga a rijiyan fa baya nan aka bar shi ba, wasu akwai wanda su je su tsamo, sai su je su tsamo. To da in ana faɗan miyagun ɗabi'o'i iri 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 za ka dinga jin su birjik. To amma duk tare da miyagun ɗabi'o'in nan suna da abin da suke ce ma muruwa, mutunci. Na mutunci a wurin su lalle dattako ba lalle ya zama daidai a shari'a, amma a wurin su dattako ne. Al misali, idan mutum ya isa dattijo ne, sai ya ce kawai ainihin ma duk da za a sha ma a wannan hajji shi zai bayar. Kaga ya abin kirki a wurin su. Ya sha da mutane ya ce ai wannan ai sha'ani hidima sai banuwa ne, gari ya cika, tituna ko ina tulun giya, ka sha kyauta kai tatin. Ya ce wannan akwai mutumin kirki. Wani kuma ya ce duk sanar da za a sha abin nan, duk raƙuman da za a naman da za a ci duk shi zai soki raƙuma ya basu na baje baje duk hajjin lokacin. To tare da wannan suna muruwa ɗinsu yana iya zama kuma abin kirki wanda ya dace da shari'a, wanda ba su santa ba. Alal misali, kuma kamar da ce muku, dattakon su ba lalai ya dace da shari'a ba. Daga cikin dattijantaka a wajen su har da rashin ƙarya, wannan ko yana da kyau. Wato ainihin ƙarya wani mummunan abu ne a wurin, kuma suna da cika alƙawari. Sun zai sha mamakin irin cika alƙawari irin nasu. Akwai kissan Haris bin Ubada wanda Zir Salim ya kashe masa ɗansa Jubair. Sai suka je yaƙi da nufin shi kuma yana son ya yi ramuwan gaya ne akan ɗansa da ya kashe. To shi baya gani, ya tsufa, baya gani, baya gani da rana, amma da daddare yakan gani. Saboda haka sai suka ja yaƙin har ya kai dare. To shi bai zo ba sai da duhu ya zo. Aka fara yaƙi, ya ko jawo Zir Salim ya nana da ƙasa. Shi Zir Salim ko jarumi ne, ya ɗaga takobi zai sai ce, a kar ka kashe ni, kar ka kashe ni. Ya ce sai ka gaya man kai wane ne. Sai ya ce to kai man alƙawarin in na gaya maka ba za ka kashe ni ba. Sai ce na maka alƙawari. Sai ce ni ne Zir Salim. Sai ce ka cuce, ban zo yaƙin nan ba sai don kashe ka, amma ni tun na yaro ban taɓa saba alƙawari ba, yanzu ba zan tsufa in saba alƙawari ba. Sai ya ƙyale shi. Shi alhali ya zo yaƙin din ya kashe shi, din ya kashe masa ɗa. Wannan wani abu da irin nasu na riko da alƙawari, hatta idan mutu, wato mutum ya ce shi bayan ya tsufa, shi tun da yake yana yaro bai taɓa saba alƙawari ba, yanzu bayan ya tsufa ne zai mutu da cewa ya saba alƙawari, ba zai yi ba, zai tsara alƙawari. Ko kuma ya ce tun da yake shi bai taɓa ƙarya ba, kuma ya zama shi ba zai yi. An ce manzo Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga ma Ja'far, ya ce akwai dabi'o'i biyar tare da kai a jahiliya. Ya ce ajar ya Rasulullah, ko da baka faɗa ba ni na san da waɗannan. Ya ce waɗanne ne? Ya ce mashi tun da yake shi bai taɓa shan giya, tun da yake bai taɓa ƙarya ba, tun da yake bai taɓa saba alƙawari, tun da yake bai taɓa zina ba a jahiliya. Ba kun ga akwai mutanen kirki a jahiliya, ba yana nufin an ce jahiliya lalataccen zam kowa ma lalatau ne ba. Akwai mutanen da sam ba su taɓa miyagun abubuwa ba, tare da wa'yansu miyagun abubuwan kuma so kuma abin kirki ne a wurinsu. Ana misali bizin ya mace da rai, ai wai su ai su wannan jaruntaka ne, kamar yadda ya zo alƙur'ani, ai suku ala hunin am yadsuhu fi turab, zai riƙe shi bisa walakanci ko zai turbiɗe shi a turbaya. Jaririn da aka jaririya mace kenan da aka haife shi. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawli min su'i ma bushira bi. Ay musuku ala hun am yadsu fi turab. Na kai ma ɗayansa albishir da mace, sai fuskansa ta juya ta baki kirin, wato saboda bakin ciki ya kwanzara fuska, hankalinsa ya tashi, yana kawo da ido, yana baya son masa ido da mutane saboda mummunan albishir da aka yi mishi. Yana zaune a cikin jama'a ana dara, ana dara da shi da sa'o'insa, sai a zo a ce mishi wane? Ya ce eh, albishirinka.
Sai gaba sai fa menene matar ka ta haihu, sai gaban su faɗi ra. Bai sa abin da aka mishi mai daɗi ne kuma da daɗi ya ƙosa, sai gaba mai ta samu, sai a ce mace. A sauran yan dara sai ya ta haifi mace kawai. To shi kuma sai ya ƙoƙarin ba zai yarda ya sawara min alƙawm, yana kawai da ido kan haɗa ido da wani ya masa dariyan keta, sai ya tsufa ya ko shi ba zai ya yanzu yi zugun bakin ciki cika shi. To yanzu zai bizna jaririyar nan ne ya jaruntaka a bizne ta koko zai riƙe ta a cikin walakanci. In ko da dara ake yi ya kasa wani ya kace dala ai na ji ka kasa ni a dara, amma ai ni jarumi ne a yaƙi, wa ya taɓa kwamawa da ni ban gama da shi ba. Sai shi wannan sai ya ce musu oh dai in ya so ka zama kana kwamawa, amma ai ni ba ragon maza ba ne, gidana ba ɗaya mace. Kai ko ga wancan na ana ganin ta ganda kai a gidanka, yarinya ta zama budurwa, abin kunya kamar kai kana da ya ta girma. To ai fa sai sun koyar da kai yanzu kuma an gama da shi. In ya je sai kisosi da daman gaske wanda yake mahallinsu dai ba shi ne da yake waɗansu abubuwa za mu taɓa waɗansu in ka ji kisosin yadda suka bizna 'ya'ya mata da rai, hankalinka zai tashi, za ka ji tausayi. Daban-daban kisosin bizna 'ya'ya da rai. Suka akwai wani kisan na wata mata da mijin da ta haihu ta ga 'ya mace ce, mijinta ya yi tafiya, ta san kuma in ya dawo zai bizne, sai ta kai dangin uwarta sai suka rene ta a can. Da ya dawo ya ce na baki da ciki, ai mai aka samu? Ta ce namiji. Ina yake? Ya ce ta ce amma dai sai aka yi rashin sa a yaron ya mutu. Ya ta bakin ciki ɗansa ya mutu. To shi kenan zance ya ƙare, ta haifi ɗa namiji ya mutu. To sai dangin nono suka zo da wannan yarinya ɗin, shi ya ɗauka ‘yar can gidan, sai yana ta wasa da ita, sai yana suka shaƙo, yana ta son yarinya, sai ga yana ta son ta ga yana ta son yarinya, sai ta ɗauka lafiya lau. Tunda yana ta sai yana ta son wannan ‘yar dangin nonon ke yana san wannan yarinya yana ta jere ta. Sai da nan ba sai ta ce to ai lokacin da ka birni da ta cikin nan, ai na haihu ko da na ce maka namiji ne ba namiji ba ne, mace ce, ita ce wannan yarinya da kake so. Ko sai hankali ya tashi, ai ranar ta mutu, sannan ya ƙarami ba ta kwana ba, ya tuba ita. Bar ganin yana son ta dun ba yarsa ba ce, amma yarsa ce ai wannan abin kunya ce, wannan abin kunya ne na bashi a gidana yau ba ta kwana a gidan. Hankalin ta ya tashi, ta rasa yadda ta ba ta ga mishi ba. Tun ya bizne ta ranar ya ta maza jarumin jahiliya, wai kada ta girma ta kawo masu abin kunya. Akwai wata ma da wani ya ɗauke ta yana tona rami, shikenan sai ta ce baba kana tona min, kana wannan ramin don yin wasa ne a ciki? Sai ya ce ƙwarai kwa. Suna ta tana taimaka ana tattauna ana tattauna, wai ta za ta yi wasa. Kawai sai ya ɗauko ta kawai sai ya wurga, tana dariya ta ɗauka wasa ne, sai yana tura yaki, sai ta ga yashi yana kaiwa, ta ce baba mai kake yi? Tun buɗa a bakin ya daddanne ya dawo gida. To gashi nan kaji labaruka iri iri masu ban takaici dangane da wato tunaninsu wani iri ne, saboda su a wurin su ka san wani abu zaka gan shi kamar ba daidai ba ne, amma su suna gan shi daidai ne. To shi kun birkitaccen tunani wani abu ne, mummunan abu ne. Idan ya zama tunaninka bai zauna akan asasi ba, to ko sai kai abin da yake mummuna a tsammanin yana da kyau. Saboda haka waɗansu abubuwan nasu na jahiliya za ka gan shi mu in muka sa mashi ma'aunai, muka sa masa ma'aunai sanadiyan shari'a na addini, sai mu ga tunaninsu birkitacce ne. To amma su a wurin haka suke tunani. Yanzu kaga abin kunya ne a ce mutum yana da ya mace, amma ko tunani bai yi ba cewa to ita mace din ya aka yi shi ya samu in ba mace ɗin, kuma namijin da yake so ake haihuwa masa. Amma kuma dai birkitaccen tunani.
To da yake na fi son in kawo muku kissan yadda halin zaman ƙabilanci yake a tsakaninsu. Ƙabila muhimmin abu ne, kai wani ɗan wani shine muhimmin abu, ta alfahari ake da kai wani ɗan wani. Wannan kuma alfaharin yasa akwai gasa tsakanin gida da gida. Tsakanin gida da gida akwai gasa. Kowace ƙabila tana so a ce ita tafi kowace, saboda haka sukan yi gasa tsakaninsu akan yin abu. Alal misali, idan hajji ya kabato, a wata ƙabila za ta ba da sanarwa, da yake suna zama a gefen Ka'aba, kawai sai a ce, sai ce ku saurara jama'a. To in aka ce wa ke magana, a ce wani dan wani ne, shi okay, sai kuwa shi ai tsit. Dama yamma na yi irin la'asar, gari ya yi sanyi, to duk za a je Ka'aba a zazzauna a kulob kulob, wato kowa zai zauna cikin tsararrakin sa, manyan dattawa da wurinsu, matsakaitan dattawa da wurinsu, ƙananan dattawa da wurinsu, samari da wurinsu, kowa da sa'ansa yake zama. Sannan kuma a lokacin mace za ta fito ta kewaya daga bullo daga titi, ta tsallaka wani ɓangare, ta sha ado, ta sa gwalagwalai, ko duk a bisa da kallo ana matar wayewa ce, matar waye ce, wani abu sai su wani kai kaga irin wannan gwalagwalai, to kaga wato ita ta isa ke. To ana anan aka ji in wani ce ku saurara jama'a, sai a ce ba ke magana, ce wani ne, kowa sai ya ce to hajjin nan mai zuwa gidanmu an san mu dama da karimci, saboda haka mun ɗauki alƙawari duk naman da za a ci yana kan. Sai ce oi, wani aiki sai manya su zo da raƙuma wajen 500 duk su soke akan hanya, ita cin nama kyauta. Wannan kuma ya ce ku saurara jama'a, a ce wane ne, a ce ai Abu Jahal, banu a mahazo a manya. Ya ce to ku saurara jama'a, duk giyan da za a sha a wannan hanya yana kai. A ce ai wani aiki sai manya. To shi kuma sai aje tulu tulu a hanya, a sha giya, a yi tatil, mahajjata su bugu sosai, su yi ta labari, shi kai mun sha komato, wata sunan giya ce, mun sha kaza, mun sha kaza, duk gidan banuwa da suka ba da wani. Wani kuma ce ku saurara jama'a, shi kuma ya wani bajinta ina ce kuma accommodation, shi kuma don baki ga gidana, ga gida ya tana. Wannan kuma ce ko saboda haka suna da wannan, mutum yakan so yi, sukan so su yi wata bajinta wanda yake za su fi saura. Saboda haka akwai gasa tsakaninsu. In wannan ya doke wannan akan wani abu, sai wani wata rana sai wani zai iya ƙoƙari ya doke shi a wani. Haka ma akan yi a faɗa, in an yaki, in wa'insu an ce kai ai jarumai sai su wane, to sai wasu ƙasa na ai za mu kamo ku a jaruntaka. Wata rana sai su doke su a jaruntaka, sai a ce ai su wane ne jarumawa. Wata rana kuma sai wa'insu su ma su ƙoƙari su doke su a jaruntaka ne. Haka nan a fagen waƙe, wajen fasahan waƙe, suna ji da harshen su. Balarabe muhimmin abin da yake ji da shi ne harshen, yana ji da harshen, ya yi ƙoƙari kuma wajen harshen nan nasu. Yana da nau'in adabi wanda ya haɗa da waƙoƙi, musamman waƙoƙi, yana da kuma zube mai kama da huɗuba, yana ce mishi huɗuba, mutum ya miƙe ta jera kalmomi a huɗuba, a ce wannan khatib ne ko khattab. Khatib shine mai khattab mai tattara itacen girki ke, shine khattab. Khatib ko shine mai iya huɗuba. Habab shine itacen girki, khattab mai tattara itacen girki, amma khatib mai yawan huɗuba ke. Ko da ke yana iya zama khattab mai yana da ha mai ɗigo, yana iya zama mai yawan huɗuba ne. Saboda haka ana ji da huɗuba da kuma waƙe. Mawaƙi muhimmin mutum ne a cikinsu, sha'ir muhimmin abu. To saboda haka wannan gasan aka ce su ai waƙe sai su sai fasaha sai Quraysh, suna ji da kansu, kuma a ce a Quraysh din kuma sai Banuwa ne. In kuma aka ce garan baki sai wane, sai gidan suwa ne, kuma yaƙi sai gidan suwa ne. Su kowanne yana So ya zama wato su suka buge. Saboda haka wannan ya sa akwai hassada tsakanin gidaje. Idan wani abu ya taso, kowane yana son ya zama shi ne ya zara da shi. Don haka ne ma da suka canza ginin Ka'aba, bayan da suka gama kammala ginin, sai suka ce to Hajar al-Aswad wa zai ɗora shi a mahallinsa? Dama an yi rabon gini, kowane kabila kaza sai aka ce masu daga bango kaza zuwa bango kaza, da kabila kaza da kabila kaza za su gina, daga bango kaza zuwa bango kaza. Su suka je suka ɗebo duwatsu, su suka yi aiki, aka kammala gini. To sai aka zo batun wannan to Hajar al-Aswad wa zai mai shi aje shi a mahallin? Sai kowace kabila ta ce ita ce. To ganin cewa wannan fifiko ne, duk wanda aka bata ta zama ita ta ɗauki Hajar al-Aswad ta ɗora shi a mahallinsa, za ta ce ai sai mu da muka ɗauki Hajar al-Aswad muka ɗora, su mun fi sauran ke. Sai kowace ta ce ita ce. Sai aka fara rantsuwan jini. To sun fa in suka yi rantsuwan jini ba ja ba, suka ɗauko kwatanniyan jini suka tsalma hannu suka ce sai dai su za su maida ko kuma a mutu. Aka ce kai ya kai ya kai, to yaƙi ke. Suka ce kuma rantsuwan jini kuka yi bayani ne mara kwatan ya kwatan, suka za mu ma sai mu za mu sa ko a mutu. To idan wannan ya ce shi zai sa ko a mutu, wannan ma ya ce shi zai sa ko a mutu, to ya kenan? Ba kaga yanzu yaƙi kenan ma, sai zaro takobi, sai yaƙi, sai dai a cima wata kabila, sannan wata kabila ta buge ta zo ta ɗora. To sannan sai aka ce mai wani mai magana a cikin su, wala Allah wannan cikin kimsawan Allah kuma dun ya warware al'amarin, sai ya ce musu, mai haba jama'a, maimakon mu yaƙi mu tsaya akan wani ya yanke mana hukunci ba. Suka ce to wa zai yanke hukunci? Suka ce to mu ce to wanda ya bullo ta wannan ƙofa kowa ne ne ma yanke mana hukunci. Suka ce to shikenan mun yarda. Sai aka tsaya to wasu hannuwan da jini already. Can sai ga manzo Allah lokacin yana ɗan shekara 25, dama sun san shi da riƙon amana, har suna ce masa amin. Sai kawai wuri ya ruɗe, amin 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 amin. Dama sai suka ce to sun yarda duk hukuncin da ya yanke. To shi kuma aka ce sai ya fito da mayafinsa ya shimfiɗa, sai ya sa hannuwansa masu tsarki ya tsora akan Hajar Aswad akan mayafin, sai ya ce to kowace kabila ta kama gefe. Sai suka ga kama gaba ɗaya, sai suka je suka sai ya ɗauko ya sa, suka ce a shi kenan ma kaga an raba gardama. To lura fa kan wannan za a yi yaƙi ne, sai dai a shekar da jini kan abu ɗan ƙanƙani, sai ka an shiga yaƙi. An abu ba abu ba. Harbar Basus shekara 120 ana yi akan mene? Shi wani shine wannan Haris bin Ubada ya ba da karin magana wanda har yanzu Laraba na yin ta, la naqata li fi hadha al-amr. Har yanzu Laraba na amfani da wannan kalma, shine kamar da Bahaushe kace ba ruwana. Ni ba sai da Bahaushe ya samu ba ruwansa ba. Ki bar masu labarin Hausa sa iya faɗin me asalin ba ruwa. Sa yi ko wani da ruwansa ne ya kai an yi rigima ne, wani ya aje ruwansa, wani ya kaɓe shi, ni ba ruwana ce, wannan zama a kaɓe man ke. Wallahi alam ban san asalin ba ruwa ba, amma da Larabci wannan kalman ba ruwan ba ruwa na shi ne suna cewa ba taguwa ta. Taguwa ta macen raƙumi. Haka Bahaushe yake cewa taguwa, ba ya cewa raƙuma. Wato dun rigima din akan taguwan wata mata. Shi Kulayb ya ce bai yadda wasu su kiwo a rijiyar da ke ba da ruwan garin ba, illa dabbobin kabilan gidansu da kuma na gidansa nasa da kuma na gidan surukinsa. To ita kuma wannan baƙuwa ce, sai ta je sai ta tura taguwanta ta je ta sha ruwa a wurin. Ya zo ya ce ta wannan taguwan waye? Aka ce wannan baƙon ba su. Sai ce ba na ce ban yadda wata taguwa ba. Sai ya buge taguwa ya kashe. Ta zo tana ihu, kai co ya kai co na, an kashe man taguwa. Sai yanzu ba ni da ƴaƴan da zurun, akwai ƴaƴan ƴar uwanta, yanzu in nan ku za a kashe taguwan ku kusa kuna gani. Sai shine wani dan wajen innan nata ya ce innan ba karki damu, zan rama maki. Sai kuma suka ce a'a zai kashe taguwan Kulayb ne. Shi kuma sai aka ji ana gadin taguwa, amma ba taguwa ba, raƙumin Kulayb. Ya ce akwai wani babban raƙumi sai na gaje shi.
To sai je kashe Kulayb bin Mazra. Ai fa yaƙi da aka shekara 120. To shine shi Haris bin Ubada ya ce to don nan rigimar naku akan taguwa ne da raƙumi, to ni ba da ba taguwa ta ba raƙumi na cikin wannan yaƙi, saboda haka ba zan shiga ba. Ban ga sa akan wannan yaƙi. Kuma akan wani suna rigima da matarsa ya mare ta. Ta ce ai ita gidansu tana da ƴan uwa ne ƙarfi da ta sun fi ƙarfin shi, sai ce sai mare ta ce to ƙannin naki da yayin naki su rama maki ramari. Ta je gida tana ta kuka, ta kwana ba bacci, tana waƙe-waƙe an mare ta. Suka ce mu za a mari ƴar uwanmu? Sai suka shirya yaƙi. Sauran jama'a ma abokan suka yaƙi za a yi ba ga mana ba, to an mari ƴar gidansu. Wannan ma ce kace a'a wani ai ba mu gaishe ku mu ma za mu yi ko mu mai zaba zumuncin da ke tsakanin mu, ku je ku yaƙi ba mu. Kuma suka je sai yaƙi kawai, suka dawo ana musu guda yururi suka ai sun kashe shi. To ya ba da ƴar gidansu. To ka gani ainihin jahiliyan kenan, jahiliyan kenan. Na wani yana shan ruwa, aka ya cikin shan ruwa a wani gulbi da ruwa, sai wasu ka zo, kai me sunanka? Sai ce me yasa kake shan ruwa? Da yake ai an shan ruwa ne. Sai ce ku ne suwa ne? Suka ce su uku ne. Suka ce me yasa kake tambaya? Ce ina so in san sunan waɗanda zan kashe. To yana cikin shan ruwa sun ce kana shan ruwa anan me yasa kake? Su kawai zaro takobi kaka kawai ya kashe biyu, ɗaya gudu, ya kwaso kayan su ya hawo doki yana fuci ya shi shan. To yana shan ruwa wani ya zo ya ce mishi ya kashe ruwa, to ya kashe su. To ka gane ba, amma kuma a wurin su jaruntaka ne. Wani irin tunani irin na jahiliya malam, sai don ka gane, don muna faɗin wannan don ka gane irin tunanin su. To a wannan asasin wannan abin da yasa nake magana kai, ba duk abubuwan jahiliya za mu iya kawo ba, misalai na babbaya, amma tinkahon gida muhimmin abu ne, wanda kuma shine abin da ya janyo abin da ya janyo a Karbala. Shi yasa na so in ɗauko mana wannan. To shugabanci kamar yadda ce musu yada, sai ya zama na lokacin Hashim ba wanda ke ja da shi akan shugabanci. Sun ma sunansa ma ko Amr ne, su suka sa masa suna Hashim. Ma'anan Hashim daga hashama, hashama da qada'a duk ɗaya. Akwai wasu da wani katon hub da suke ce mashi sare. Ana ji har yanzu mutane na yin sare, babban khubz ne wanda akan bangala shi da ƙarfi, akan yi karin kumallo da shi. Har yanzu ba karin kumallon Balarabe to shi ne ganda da burodi da safe. Da akwai wanda ya gayyaci mai ce za mu je za mu karin kumallo gidansa, ya ce wani irin karin kumallo nake? Ya ce duk wanda kai. Ya ce to irin na traditional na Laraba. Na ce duk wanda ne kai. Sai na je na ga ganda. Shi kenan ne ganda da irin da wannan sari din shi yayi, sai ka karere ya sari din ka wuwar ga a ganda din, shi ke ruwan ganda din sai ya dan taushi taushi, to zaka iya sha da cokali kaman complex tsaf, kuma ga yan tsokoki na ganda a tsakankani. To shi kenan, ka san dai ganda an ka ci da hannu sai ka ji kuma kawon wani zan yana da danko. To shi Hashim yakan taro mutane ana fama da wahala, duk ya karere wannan sari din ya rarraba musu, ya zuba romo kuma a gabansu da nama. Sai aka ce hashama sari da liqaumi, wato ya raba ma, ma'anan hashama ya karere, amma ma'ana ya raba abinci, saboda shi sari burodi ne ake dogo babba, sai a karere shi a gutsutsura shi, kuma yana da ƙarfi, in ma Allah zaka je yana ƙara saboda yana da ƙarfi. To aka bubballa shi aka rarraba, kowa ne ya wurga nasa a romo malam ab, in ya ce sha ruwa sai harkokinsa. To haka Hashim kan tara mutane ya raba masa abinci. Daga sai suka sa mai suna Hashim, wato mai raba, ma'ana mai ciyarwa, mai taimakon mutanen. Lokacin sai da galiba yakan zama a gidansa sukan akan je a ci abinci. Har yanzu Laraba suna da wannan ɗabi'a ne, idan aka sami ƙabila sai ka ga sai a gidan sayyid za a ci abinci. In ce har sarkin Dubai ya riƙa yin wannan, duk da faɗin sarkin Dubai wannan da ya rasu shekaru kamar 4 da suka wuce, duk da sun zama birnawa, amma ba su bar irin wannan ɗabi'a na daɗin nan ba. Ya kan zo gidansa ne a ci abinci, sai a tattaro Abinci gashi nan duk ba talaka, ba batun talaka ba zai shiga ba, kowa zai shiga kawai abinci ne baje baje gashi nan kowa ya ci abinci a gidan sarki. To suna da wannan siyada ɗin kabila ɗin har yanzu suna da irin wannan da liyafa. Har yanzu larabawan da suke zaune a dazuzzuka na birnanci yanzu ya canza ko birnanci ya canza ko suna da wannan ɗabi'a ɗin. To Hashim shine shugaban mutanen Quraysh. Bayan sa Abdul Muttalib ɗansa, shi kuma shi ma da muruwa, don su gidan Annabi sun riƙe muruwa, sun kuma riƙe addini Hanafiya, addinin Annabi Ibrahim, ba su taɓa bauta ma gunki ba. Za ku ga akwai ruwayoyi da sai mutane suke nuna cewa Abdul Muttalib wai yana bauta ma gunki. Aisha muwahhid ne tun asali, gidansu ba su taɓa bauta ma gunki ba. Yana addinin Hanafiya ne, addinin Annabi Ibrahim. Wato suna neman su, masu neman su murguɗa tarihi su caccakuɗa, sai suka nuna da su kowa ma yana bautan gunki, ba kowa ke bautan gunki. A lokaci guda kuma za ka ga a tarihin su sun ce akwai masu Hanafiya, ko suna ce akwai masu Hanafiya, gidan Annabi kuma na cikin wanda suke Hanafiya. To ya za a yi suna Hanafiya kuma su bauta ma gunki? To bayan da Abdul Muttalib ya rasu, so su Quraysha sun zauna a Darun Nadwa akan batun shugabanci. So su da kansu suka itirafi da cewa ba wanda ya cancanci siyada ɗin al'ummansu in banda Abu Talib. Har wani ce to yanzu haka shugabanci zai dinga zama a Banu Hashim, Hashim yayi, yanzu ɗansa kuma Abdul Muttalib yayi, yanzu ɗan Abdul Muttalib kuma yanzu shugabancin nan ya dinga zama a gidansu kenan. Sai sauran suka ce to wa zai ja da ɗaukakar da Allah ya riga ya musu? Yanzu duk a cikin mu nan akwai wanda ya kai Abu Talib ne? Ka gaya mu, ko gaya mana wa ya kai gaskiyan Abu Talib? Suka ce babu. Wa ya kai fasahan Abu Talib? Babu. Wa ya kai hikiman Abu Talib? Babu. Waye hankurin Abu Talib? Waye hankalin Abu Talib? Babu. Waye dattako Abu Talib? Babu. Waye ka duk babu. Suka ce to shugabanci menene? Inda akwai wanda ya fi shi a kawo. Suka ce gaskiya ne, aka saka mai shugabanci. To da a ce ba a yi aike ya zuwa ga Annabi ba, to da ba wanda zai cancanci siyada ɗin Quraysh in banda Muhammadu ɗan Abdullah. Saboda tun yana yaro sun yaba mashi da kyawawan ɗabi'u, kuma suna girmama kyawawan ɗabi'u. Wani abin da kullum na faɗi wannan a wasu suka ce na mamaki yanzu mu a yanzu yadda al'umma ta lalace, ba a girmama mutumin kirki sai ana girmama mai kuɗi. Wannan kuma yana daga cikin alamar lalacewa. To su duk ana girmama mai kuɗi ko a zamanin su, amma mai mutunci ya fi shi. Bahaushe ma a karin maganarsa yana cewa mutunci ya fi kuɗi. Ko a zamanin da ne oho, don yanzu sun ce kuɗi kuma ya fi mutunci. Yanzu mai kake da shi suka damu da ba kai ba me ya kake ba, ba a tambaye mutumin kirki. To a lokacin su ba wanda ya ja da Abu Talib akan cewa ba wanda ya kai shi. To da shi ko manzo Allah tun yana yaro ƙarami suka san shi da muruwa. Tun yana ƙarami ainihin irin ɗabi'un yara, kamar an zo cin abinci su riƙa waso su, su ga shi kawai sai ya tsaya yana kallon su. Ɗabi'un shi ya bambanta yana yaro, haka yana saurayi ɗabi'un sun bambanta. To da a ce wani ko ga yadda masu suka yadda ya raba musu gaddaman aji Hajar Aswad yana ɗan shekara 25. Da a ce ba a yi masa wahayi ya zo da addinin musulunci ba, in Abu Talib ya rasu, kuna zamanin waye zai zama shugaban Quraysh? Sai Muhammadu dan Abdullah, dun ba wanda ya kai shi. Ballantana ma shi Abu Talib ya riƙa yi da shi sai tun Abdul Muttalib ma, tun Abdul Muttalib su bisa suna da wani al'ada ba su zama da yara a tsakankaninsu. In dattijo yana zaune yaro ba ya zama a tsakaninsu. Shi ko sai Abdul Muttalib ya ɗauko Muhammadu dan Abdullah jikansa, sai ya zo da shi gefen aba inda su da tawa ke zama, sai ya tsora shi a kujera birbishinsa, sai ya zauna ƙasa. Suna cewa a'a, Abdul Muttalib me kake haka ne? Ya za ka zo da yaro ka tsora shi a sama kai ka zauna a ƙasa?
Yaron ma ta farko bai kamata ya zo nan ba, sannan kuma da ya zo nan ka kawo shi nan kuma sai ka ɗora shi a sama kai kana ƙasa. Ya ce wannan kuke ce ma yaro, ai shi ne shugaban mu duka. Yau bai sami Abdul Muttalib, Abu Talib ne, Abdul Muttalib bai same shi ne kuma da irin wannan magana. Yaro ne kuma zaka ce shugaban ka? Ya ce ai wannan shi ne shugabana, shugaban ku, shugaban duka. To haka nan dai tunda shugaban su ne ba su gane me yake cewa ba. Haka kuma suka ga yadda shi kuma amanan da ya bar ma Abu Talib kenan kafin ya rasu, ya ce to ga amana zan bar maka na wannan yaro, shine wannan annabi da zai zo ƙarshen zamani. Ya ce baba shine, ya ce ƙwarai, ya ba shi gaggaya mashi duk alamomi, ya ce ka kiyaye shi domin kada ya zama ya wannan. Sai ma ya kira su, ya kira duk ƴaƴansa gaba ɗaya har da su Abu Lahab, ya ce masu to gashi mutuwa ta zo mini, gani da wannan amana na wannan yaro, wane ne a cikinku zai riƙe shi? Amma da ya riga ya magana da Abu Talib a keɓe. To sannan sai kowannen su ya ce shi ne. Sai shi Abu Talib ya ce to ai ni ne aula da shi, saboda ni ne da ni da mahaifinsa uwanmu ɗaya uban ɗaya ubanmu ɗaya, domin shi Abu Talib da Abdullah mahaifin manzo Allah uwansu ɗaya ubansu ɗaya ne, sauran kuma ƴaƴan Abdul Muttalib uwansu daban-daban, amma wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya biyu ne, wannan biyun wayansu amma ba wanda suka tara abu uwa ɗaya uba ɗaya da Abdullah sai Abu Talib. Sai ce to ai ni uwa ɗaya uba ɗaya muke da babansa, saboda haka ni na kusa da shi. Suka ce to ai baka da kuɗi, in ji su Abu Jahal, Abu Lahab kai, Abu Lahab ya ce to ai mun bi ka kuɗi mu kuma. To sai ya yanke musu gaddama, shi ba kansa ya ce to Abu Talib shine shi zai riƙe shi, kuma shine ma magaji na bayana. To sai suka sallama, saboda haka ya zama shine magaji. To ku gaya mani da a ce Abu Talib ya rasu ba a yi annabi wahayi ba, ku gaya min wa zai zama shugaban Quraishawa gaba ɗayan? Sai Muhammadu dan Abdullah. To amma Muhammadu dan Abdullah sai ya zo musu da abin da ya ɓata komi, kamar da suka ce ma Annabi Shu'aibu, ya Shu'aibu kar kun tafi na marjuwan qabla hada, da muna son ka kafin wannan, amma yanzu ka zo da abin da ba mu, ka ce mu bar abin da iyayen mu ke bautawa. To na ɗan muku shimfiɗa ne domin nan gaba mu ɗan kawo maganan yadda Allah ya aiko annabi da yadda duk sauran ƙabilu suka yi ca a kan shi. Sun san ɗaukaka ne amma ba su son ya zama a gidan Banu Hashim. Sun san ɗaukaka ne sarai saboda suna da labari. Kahana da yawa da yake sun yarda da bokaye, bokaye da yawa suna ba da labarin zuwan annabi. Sannan kuma Yahudawa na ba su labari. Saboda haka kowanne yana fata ya zama wannan annabin ya fito a gidansu. Toron da aka ce gashi ya fito a wani gida, to sai kuma gaba ya taso. To kun san dama su akan ɗan abu kankani in aka fara shuka gaba an dunga ke tsakanin gida da gida. To ballantana akan babban abin da babu kamar sa, wanda ko in yi dai inda ya fito ɗin nan sai dai ka fidda rai, saboda baka isa kuma bayan annabi, bayan Allah ta'ala ya fidda annabinsa ka kuma ce to yanzu a fito da wani kuma wanda ya fi shi a gidanmu ba, tunda shi ne na nan ƙarshe an gama. Akwai ranar da zaka fito da wani annabin ya fi wuce wannan? To babu, an kaga shi kenan sai an maishe ka sai bi. To shine asalin wannan mummunan ƙiyaya da cewa to su ba su. To kuma da ya zama dole za su bi din, to sai suka ce to sai dai a yi karɓa karɓa, mulkin karɓa karɓa tsakanin gida gida bayan annabi. Sannan insha Allah za mu zo wannan a nan gaba insha Allah, bayan tafsiri gobe za mu ɗora magana a kai, tunda yake tafsirin zai ɗauki wani fatara na zamani, sannan sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan in a gurguje ina wannan bayani da na yi za mu kai ga har waƙen Karbala insha Allah, wanda shi za mu fi tsawaita a kai, dama zaman domin sa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Ziyaran Ashura sannan addu'a insha Allah. Assalamu alayka ya Aba Abdullah. Assalamu alayka ya ibn Rasulillah. Assalamu alayka ya khiratallahi wa ibn khirati. Wannan ba ziyaran Ashura nake karanta. Shine ko haka ne? To ya da bambancin lafazi. Ziyaran Ashura din insha Allah. Assalamu alayka ya Aba Abdullah. Assalamu alayka ya ibn Rasulillah. Assalamu alayka ya khiratallahi wa ibn khirati. Assalamu alayka ya ibn Amir al-mu'minin wa ibn sayyid al-wasiyyin. Assalamu alayka ya ibn Fatimah sayyidat nisa'i al-alamin. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لكم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم، وحرب لمن حاربكم، وولي لمن والاكم، وعدو لمن عاداكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله الشمرة، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت وتهيأت لقتالك. يا أبا عبد الله، بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك، وأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيتي محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين في الدنيا والآخرة. يا سيدي يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة من أعدائك وممن قاتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراءة من أعدائكم ومن الناسبين لكم الحرب، وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم، وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم الصدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود الذي لكم عنده، وأن يرزقني طلب ثاركم مع إمام مهدي ظاهر ناطق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته، مصيبة ما عظمها وعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع أهل السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكابد اللعين بن اللعين على لسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موقف وموطن وقف فيه نبيك صلواتك عليه وآله. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية بن أبي سفيان ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرح به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضائف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشاعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. أو السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليهم السلام. اللهم
Sai addu'an Alƙama ba shi a cikin wannan ɗan ƙarami, amma mai mafatihu zai ga bayan ziyarar Ashura akwai addu'an Alƙama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya mujiba da'watul mutarrin, ya kashifa karbil makrubin, ya giyasal mustaghithin, ya sarikhal mustasrikhin, يا من هو أقرب إلي من حبل الوريد، يا من يحول بين المرء وقلبه، ويا من هو بالمنظر الأعلى وبالأفق المبين، ويا من هو الرحمن الرحيم على العرش استوى، ويا من يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، ويا من لا تخفى عليه خافية، ويا من لا تشتبه عليه الأصوات، ويا من لا تغلطه الحاجات، ويا من لا يبرمه إلحاح الملحين، يا مدرك كل فوت، ويا جامع كل شمل، ويا بارئ النفوس بعد الموت، ويا من هو كل يوم في شأن، يا قاضي الحاجات، يا منفس الكربات، يا معطي السؤلات، يا ولي الرغبات، يا كافي المهمات، يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء في السماوات والأرض. أسألك بحق محمد خاتم النبيين وعلي أمير المؤمنين، وبحق فاطمة بنت نبيك، وبحق الحسن والحسين، فإني بهم أتوجه إليك في مقامي هذا، وبهم أتوسل وبهم أتشفع إليك، وبحقهم أسألك وأقسم وأعظم عليك، وبالشأن الذي لهم عندك، وبالقدر الذي لهم عندك، وبالذي فضلتهم على العالمين، وباسمك الذي جعلته عندهم، وبه خصصتهم دون العالمين، وبه أبنتهم وأبنت فضلهم من فضل العالمين حتى فاق فضلهم فضل العالمين جميعا. أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تكشف عنا غمومنا وهمومنا وكروبنا، وتكفينا المهم من أمورنا، وتقضي عنا ديوننا، وتجيرنا من الفقر، وتجيرنا من الفاقة، وتغنينا عن المسألة إلى المخلوقين، وتكفينا هم من نخاف همه، وجور من نخاف جوره، وعسر من نخاف عسره، وخزونة من نخاف خزونته، وشر من نخاف شره، ومكر من نخاف مكره، وبغي من نخاف بغيه، وسلطان من نخاف سلطانه، وكيد من نخاف كيده، ومقدرة من نخاف مقدرته.
ومقدرة من نخاف بلاء مقدرته علينا، وترد عنا كيد الكيدة ومكر المكرة. اللهم من أرادنا بسوء فأرده، ومن كادنا فكده، واصرف عنا كيده ومكره وبأسه وأمانيه، وامنعه عنا كيف شئت وأنى شئت. اللهم اشغله عنا بفقر لا تجبره، وببلاء لا تستره، وبفاقة لا تسدها، وبسقم لا تعافيه، وذل لا تعزه، وبمسكنة لا تجبرها. اللهم اضرب بالذل نصب عينيه، وأدخل عليه الفقر في منزلي، والعلة والسقم في بدني، حتى تشغله عنا بشغل شاغل لا فراغ له، وأنسه ذكرنا كما أنسيته ذكرك. وخذ عنا بسمعه وبصره ولسانه ويده ورجله وقلبه وجميع جوارحه، وأدخل عليه في جميع ذلك السقم، ولا تشفه حتى تجعل ذلك له شغلا شاغلا به عنا وعن ذكرنا. واكفنا يا كافي من لا يكفي سواك، فإنك الكافي لا كافي سواك، ومفرج لا مفرج سواك، ومغيث لا مغيث سواك، وجار لا جار سواك. خاب من كان جاره سواك، ومغيثه سواك، ومفزعه إلى سواك، ومهربه إلى سواك، وملجأه إلى غيرك، ومنجاه من مخلوق غيرك. فأنت ثقتنا ورجاءنا ومفزعنا ومهربنا وملجأنا ومنجانا، فبك نستفتح وبك نستنجح، وبمحمد وآل محمد نتوجه إليك ونتوسل ونتشفع. فنسألك يا الله، يا الله، يا الله، ولك الحمد ولك الشكر وإليك المشتكى وأنت المستعان. فنسألك يا الله، يا الله، يا الله، بحق محمد وآل محمد أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تكشف عنا همومنا وغمومنا وكروبنا في مقامنا هذا، كما كشفت عن نبيك همه وغمه وكربه وكفيته حول عدوه. فاكشف عنا كما كشفت عنه، وفرج عنا كما فرجت عنه، واكفنا كما كفيت، واصرف عنا حول ما نخاف حوله، ومؤونة ما نخاف مؤونته، وهم ما نخاف همه، بلا مؤونة علينا من ذلك. واصرفنا بقضاء حوائجنا وكفاية ما أهمنا همه من أمر آخرتنا ودنيانا يا أرحم الراحمين. To insha Allah, addu'an daren Alhamis. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yayin da ake yabo ba amin ake cewa, addu'a ne ake ma ta amin. Ko ba lura ba, akwai yabon, akwai yan abon Allah da salatin Annabi kafin addu'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka rabbana wa lakal hamd, anta alladhi bi kalimatika khalaqta jami'a khalqik, fa kullu mashiyataka atatka bila lugub, wa athbatta mashiyataka wa lam ta'anna fiha lima'una wa lam tabsar fiha limashaqqa, wa kana arshuka 'ala al-ma'i wadh-dhulmatu 'ala al-hawa, wal mala'ikatu yahmiluna arshaka arsha an-nur wal karama, wa yusabbihuna bihamdik, wal khalqu muti'un lak, khashi'un min khawfik, la yura fihi nurun illa nuruk, wa la yasma'u fiha sawtun illa sawtuk, haqiqun bima la yahiqqu illa lak, khaliqul khalqi wa mubtadi'uh, توحدت بأمرك وتفردت بملكك، وتعظمت بكبريائك، وتعززت بجبروتك، وتسلطت بقوتك، وتعاليت بقدرتك، فأنت بالمنظر الأعلى فوق السماوات العلى، كيف لا يكثر دونك علم العلماء ولك العزة؟ أحصيت خلقك ومقاديرك لما جل من جلال ما جل من ذكرك، ولما ارتفع من رفيع ما ارتفع من كرسيك، علوت على علو ما استعلى من مكانك، كنت قبل جميع خلقك، لا يقدر القادرون قدرك، ولا يصف الواصفون أمرك، رفيع البنيان، مفيء البرهان، عظيم الجلال، قديم المجد، محيط العلم، لطيف الخبر، حكيم الأمر، أحكم الأمر صنعك، وقهر كل شيء سلطانك، وتوليت العظمة بعزة ملكك والكبرياء بعظم جلالك، ثم دبرت الأشياء كلها بحكمك، وعصيت أمر الدنيا والآخرة كلها بعلمك، وكان الموت والحياة بيدك، وضرع كل شيء إليك، وظل كل شيء لملكك، وانقاد كل شيء لطاعتك. فتقدست ربنا وتقدس اسمك، وتباركت ربنا وتعالى ذكرك، وبقدرتك على خلقك ولطفك في أمرك لا يعزب عنك مثقال ذرة في السماوات والأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وسبحانك وبحمدك تباركت ربنا وجل ثناؤك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك أفضل ما صليت على أحد من بيوتات المسلمين، صلاة تبيض بها وجهه وتقر بها عينه وتزين بها مقامه وتجعله خطيبا بمحامدك. ما قال صدقت وما سأل أعطيت ولمن شفع شفعت، واجعل له من عطائك عطاء تاما وقسما وافيا ونصيبا جزيلا واسما عاليا على النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إني أسألك باسمك الذي إذا ذكر اهتز له عرشك وتهلل له نورك واستبشرت له ملائكتك، والذي إذا ذكر تضعضعت له السماوات والأرض والجبال والشجر والدواب، والذي إذا ذكر تفتحت له أبواب السماء وأشرقت له الأرض وسبحت له الجبال، والذي إذا ذكر تصدعت له الأرض وقدست له الملائكة والإنس وتفجرت له الأنهار، والذي إذا ذكر ارتعدت منه النفوس ووجلت منه القلوب وخشعت له الأصوات، أن تغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، وارزقني ثواب طاعتهما ومرضاتهما، وألف بيني وبينهما في جنتك، وأسألك لي ولهما الأجر في الآخرة يوم القيامة، والعفو يوم القضاء، وبرد العيش عند الموت، وقرة عين لا ينقطع، ولذة النظر إلى وجهك، وشوقا إلى لقائك. اللهم إني ضعيف فقو في رضاك ضعفي، وخذ إلى الخير بناصيتي، واجعل الإسلام منتهى رضاي، واجعل البر أكبر أخلاقي، والتقوى زادي، وارزقني الظفر بالخير لنفسي، وأصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وبارك لي في دنياي التي فيها بلاغي، وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي، واجعل دنياي زيادة لي في كل خير، واجعل آخرتي عافية من كل شر، وهيئ لي الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل أن ينزل بي. اللهم لا تحضرني بغتة ولا تقتلني فجأة ولا تعجلني عن حق ولا تسلبني، وعافني من ممارسة الذنوب بتوبة نصوح من الأسقام الذوية بالعفو والعافية، وتوفى نفسي آمنة مطمئنة راضية بما لها مرضية، ليس عليها خوف ولا حزن ولا جزع ولا فزع ولا وجل ولا مقت منك مع المؤمنين الذين سبقت لهم منك الحسنى وهم عن النار مبعدون. اللهم صل على محمد وآل محمد، ومن أرادنا بحسن فأعنه عليه ويسره لنا، فإننا لما أنزلت إلينا من خير فقير. ومن أرادنا بسوء أو حسد أو بغي عداوة وظلما فإنا ندرأك في نحره ونستعين بك عليه، فاكفنا إياه بما شئت واشغله عنا بما شئت، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إني أعوذ بك من الشيطان الرجيم ومن مغاويه واعتراضه وفزعه ووسوسته. اللهم فلا تجعل له علي سلطانا، ولا تجعل له علي سبيلا، ولا تجعل له في مالي وولدي شركا ولا نصيبا، وباعد بيننا وبينه كما باعدت بين المشرق والمغرب حتى لا يفسد شيئا من طاعتك علينا، وأتمم نعمتك عندنا بمرضاتك عنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على النبي محمد وآله الطاهرين وسلم تسليما. اللهم صل على محمد.
To insha. To insha. To insha. To insha. To insha. To insha.
Insha To insha To insha To insha.